Kaga bai kamata a ce tunda ɗan lokacin namu kwana 2 ne kawai. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin.
صل على محمد وآل محمد.
Wa la'natullahi da'ima ala a'da'ihi min al-awwalina wal akhirin. To yanzu muna ad-darsi tasu wal arba'una, darasi na 49, wanda yake mana magana akan asabu. Ranar mun ɗauko mai bayani, mai littafin yana ta bayanai akan ƙoƙarin ganar da mu me ake nufi da sabaru, kuma aji nawa ne shi sabar ɗin, kala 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 kala, ya gaya mana su kala kala na haƙuri, ko da haƙurin kaza da haƙurin kaza, daga sabar ya koma hilmu. To duk ya yi mana wannan magana. To yana cikin bayani sai yake ce mana Alƙur'anul Karim tahaddatha an sabari was sabirina. Qur'ani mai girma ma yayi magana, ba iya shi wannan malami littafi wannan maganganun da ya kawo mana na baya, ba iya wannan magana ce ba kawai. A Qur'ani mai girma ma yayi magana akan abin da ya shafi a asabr, ko ya ce fi aktsar min 70 mawdi'in minhu, sama da gurare 70 a cikin Qur'ani aka yi magana akan sabr was sabirina. Wa athbata sifatuhum, kuma ya tabbatar da siffofinsu, ma'ana wanda da gani in mai haƙuri ne ka gane, in mara haƙuri ne ka gane, in halimu ne ka gane, in ma mutum ba ma halim ba ne ka gane. Wa ghamarahum bi salawati llahi, ya lulluɓe su da kuma salawati, salati na Allah kenan, wa rahmatuhu, da rahamar Allah, wa hidayatuhu, da hidayatu. Shine muka ce kamar inda Allah ta'ala yake cewa alladhina idza asabahum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma ulaika humul muhtadun, sune shiryayyu. To ka gani mai haƙuri kenan. To ya ce wa bashirahum, kuma ya musu bashara har wala cewa annallaha sayuwaffihim ujurahum, Allah zai ba su sakamakon su cikakke. A gani ko? Qala ta'ala, in an ce to ina take aya Qur'ani da kace Qur'ani yayi magana akan sabiru da sabaru wa sabiruna ko, to ina ayar? Sai ce Allah madaukakin sarki yana gaya mana cewa ya ayyuhal ladina amanu sta'inu bis sabr was salah inna Allaha ma'as sabirin wa la taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwatun bal ahya'un walakin la tash'uruna. A Qur'ani kenan na farko da ya kawo, yace Allah madaukakin sarki a cikin Qur'ani yana cewa ya ku wanda kuka yi imani, kaga cikakku wanda an ɗauke su kenan ko, ba constabulary ba. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda kuka yi imani, kan constabulary su ce muna zuwa su, muna nufin wanda ya shaida da la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, bai ce Ali waliyullah ba, an ce ya musulunta, tunda an gaya mana a qalatul arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Aka ce mana me yasa aka ce musu su ba mu'mine ba ne, ba su imani ba, sun musulunta ne saboda sun shaida da shahadataini, ba su cika shaidayar ba, sai ya zama yanzu su constabulary ne. To kaji dalili, kada mutum ya ce kaji ma wanda ya imani da Allah da Annabi ba mu'mini ba ne. Wannan haka Allah ya ga dama ya tsara, kuma nauyi ne in mutum ya ji shi kenan sai ka jona alwali ne.
Yankakken imani kamar yadda
Ya zama mai afsalin imani, kamar salati akwai yankake, to shi ma imani akwai yankake. Da kasan dan constabulary bai karɓar salari, bai jin alert, amma can ku aka ce wanda ya cika shi kuma la yalitkum min a'malikum shay'an. Yawwa, in ka cika kai kuma za a yanke ma ai alert zai dinga faɗowa in ka cika da alwaliyillah. To kaga saboda haka sai mutum ya dage, in bai yarda da Ali ba, bai gana ya Ali yake da manzan Allah ba, to yanzu in yana so ya rinka jin alert, to zo da ya yarda da Ali. An lura? To shine muka ce wannan ma tana magana da wanda suke amanu. Aka ce mana ista'inu bis sabri, ku nemi taimako wajen Allah madaukakin sarki bis sabri. Malamai sun fassara sabr anan da azumi, wasala da kuma sallah, yawan sallah da yawan azumi. Kaga misali in aka ce mana ba ista'inu bis sabr was sala inna Allaha ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Ai azumi shi ma wani nau'i ne na haƙuri. Wasu abubuwa ne zaka haƙura da su zuwa wani lokaci. Kaga shi ma haƙuri haƙuri ne mai limit ko, da kuma haƙuri wanda dimin da'imin ka haƙura da sabon Allah, dimin da'imin ka haƙura abin da Allah ya ce a yi shi zaka yi, ko ka lura ba. To da sauran wasu abubuwa daban-daban. To shi ma ka ce mu nemi taimako ga Allah maɗaukakin sarki da yawan azumi da kuma sallah, domin Allah yana tare da masu azumi. Duk lokacin da kake azumi to Allah yana tare da kai, domin in ka fake a wani waje ka je ka kintsa ka gyara ka fito ka murguje ka ce azumi kake, ba wanda ya sani sai Allah. To in ibadar azumi ba ibadar da Allah yake bibiye da bawa kwab da kwab irin ta.
Saboda ita ce hakikanin ibada, ba wanda ya santa sai shi kaɗai ya sani ake yi. To saboda haka an ake umartar mu cewa in mutum yana so ya zama na kusa da Allah, yana yawan yi. Daga cikin abin da manzo Allah ya ɗora matasa a kai na rangwama wa kansu kasu zama fitinannu ɓangaren mata, yawan sha'awa. Kaga ai yayi umarni cewa wanda bai da daman aure ya rinka yawan azumi ko yawwa. To kaga shi ma horo ne. Sai kuma inda aka kawo na falalar gashi aka shi ma akwai inda hadisi ne cewa a gashi ba zai taɓa yawa akan matashi ba face sha'awarsa ta ragu, yana zumin ɗin sha'awa. Amma ana wa mutum kwalkwal ya bage mu zabge ke zai a ce ustaz ne, da an yi iko wani ya ce ustaz ne, to yayi kwalkwal ga gemu zabge ya zama fitinanne a cikin jama'a, ko baka lura ba? To saboda haka yawan yin kwalkwale kai ɗin nan yana mai da mutum jarababbe. Ba na ce kuma duk wanda ka gan shi jarababbe ba za ka wani da gashin, amma ka kaddara idan an ce kwalkwale na zai mutum jarababbe, sai mutum ya zama yana da gashi amma ya zama jarababbe da babu ba, sai ya zama ɗebabbe, ko baka lura ba? To shine, to saboda wani abu da ka gani ana yi a musulunci, amma kai wani design da shi, wani design wanda yake bayar da wani alam, wannan shine kamar za ka kamar jami'an tsaro sukan tare mutane a hanya suna yawan yi musu aski.
Ko jiya ma ta faru.
Yawwa, ka gani ko?
Muna tafiya.
To ban san yaushe ne wanda suka taɓa tare, na ce to ni dai na farko raba adadin shekaru na ce, kuma sannan ga lokacin da na share ina neman yadda zan ga na rabu da duniya lafiya. Ka san ko tara gashi, ba zan tara gashi haka kawai ba wanda ban da dalili a addini. Tun da na taso karatu nake a ɓangaren in san me addini, to ban ga yadda za a yi ko in tara gashi kuma ban da dalili ba na farko. To me dalilin naka? Na ce yawwa, to kaga in wannan ne sai mu yi karatu ko shi ne sai nake cewa to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hori a mabiyansa da cewa yawan tara gashi, mazdaddati sha'ru ala ra'sil fata illa qallat shahawatu. Gashi bai taɓa yawaituwa akan matashi ba face sha'awarsa ta ragu, yana zumin din sha'awa, mutum yana zama fitinanne. Sai nake kwatanta masa da ce ka lura duk masu yawan kwalkwal. To ka san yan sanda da yawan kwalkwal, kuma ka san su ɓangaren mata, ko ba ka lura ba? Na ce ka lura da masu yawan kwalkwal, kuma kwalkwal ɗin nan tura sai kawo mana shi. Shehu Usman dan Fodiyo da mabiyansa su ne ba su yarda da kwalkwal ba. Ai hatamin nan zilla ne ga mutum da gashi bayan zuwan turawa, amma duk wanda ya sallama bature za a gan shi da kwalkwal. Ka gani ko? Shi sa aka yi ta buruntu a gidajen jama'a, ke ta samun abubuwa ga yan ce oh ya ce gashin da kwalkwal ga gemu, ko baka lura ba? To akwai sirri a cikin al'amarin na manzala ne ba magani ne. Ka gani ko? To saboda haka sai ya zama mun sani me yasa muke barin gashi, me ya raja'in mu da shi. Sannan kuma manzo Allah ya ce har wala ash-sha'ru dake kaga wannan ɓangaren natija kenan. Sannan kuma manzo Allah har wala ya gaya mana a hadisi ash-sha'ru zinatul fatah, gashi kwalliyar saurayi ce. Duk saurayin da bai da gashi, ko kwanaki ma ina ji ana wannan a gidan rediyo ko ana cewa yan mata me kuka fi so, me yasa kuka fi son mata matasa masu gemu da masaje su ce kowa tana gana da ni dai dan ina son ga an gyara shi.
Suna son su faɗa
To inda bai gyara ba ya bar shi a sha'asa a gabara za a haɗu da Ustaz kamar zai hau bori kai ba bi kaga wannan ya wulaƙanta gashi ko.
Ya wulaƙanta.
To in ana so ka in ka bar shi kuma ka ware, in ma so samu ne haka ware abin kuɗin da za ka rinka ɗan kashe masa, amma an ganka ya zama ya ba da sha'awa ba ya sa mutane shakku ba. Ka san dattawa na da za ka ji mutum ya ce kana tara gashi sai ka je karan mota, ko baka lura ba? Ka tana an ke sukan in ka tara gashi, to ba karan mota ba ne. Ni kalbu Muhammadu ne, ni karan annabi Muhammadu ne, ba karan mota ba ne ba ni na tara gashi.
An Muhammadu.
Wani abu ne manzo Allah ya faɗa akan gashi, shine nake kwaɗayin wannan abu. Na farko ya ce ba za ka cika mai kwalliya ba sai kana da gashi, ash-sha'ru zinatul fata, gashi adan saurayi. To kuma sannan akwai maki ma na musamman ga mai gyara gashinsa, amma fa ba wai ka bar shi har gidada. Akwai nau'in aski da gyaran gashi da ake kala-kala, sainin ne na wani na 'yan luwaɗi, wani na menene, nau'in abubuwa, har da na 'yan mafiya, har da na ɓarayi, har da na mashaya jini, nau'i nau'i na aski. To kaga duk irin wannan shi ya zama mutum ya kauce masa. Amma dai ka gyara gashin ka a gan shi tsaf tsaf lafiya lau, ba wai kayi abin nan ba, To wannan kaga tarbiyya ce ko? To me ya jawo muka shiga batun gashi?
Ai kuna tare da ɗan sanda har yanzu.
Yawwa.
Ba shi kake wa karatun ba?
Ok, to shine muna da to shine kaga 'yan sanda da aka sa su, shine har lokacin ma da nake magana na masa bayani, sai na ce masa to amma abun ban mamaki, ƙasar da muke fama da 'yan kidnapping suna sace jama'a, kuma ita ce za a zo ana rigima da gashi. Ma'aikatan da za su tare ɗan kidnapping su ne suna rigima da gashi. Kuma kila lokacin da ake in ka tare mai gashi kuna rigima, da kaji ɗan kidnapping ya zo ce gashi, an nan da gudu ko yadda aka ce wacce kai dai Ustaz kai dai ka tafiya ka kaza kaza. Akwai wani shi ma wani yalo haka da yake zama hanyar Gwarzo, wani soja ne shi ma mun ɗan taɓa irin wannan, amma shi da muka haɗu ya leƙo haka lokacin ma da ɗan littafi ina karatu, ya leƙo ina mota ya ce Ustaz, na ce ah yala mai barka da aiki. Ya dubi ya ce direba mu je. To irin wayannan ya kamata.
Shi wannan yanayi har dukan mutane.
Bai da mutunci, an bar labarinsa na hanyar Gwarzo. To saboda haka nace musu, nake ce musu kaga irin wannan ba shine ya dace ba. Mu a addini akwai gashi, amma in ka bar gashi na addini da ganin za a gane. To su ma suna lura ne in sun ce mutum ya cire hula, in suka ga askin ya yi aski na yan iska ko na irin na barayi, to kaga nan su ma suna da gaskiya ko in an muna
Tabarawa.
Yawwa, to bai kamata mu iyale ta kamar yadda na bamu labari kwanaki ko Bafulatani yana jin waƙa ta yan harka, sojoji ya kama shi, ce shi dan shi ne, suka ce ƙarya kuke, kuna fakiya da sunan bayan Allah, ka ji ba kuna bata musu suna. Sai da aka zo da shi gaban yan uwa aka tantance sannan suka yadda. Kaga soja ma ya iya ya tantance na ƙwarai daga banin. Yawwa, to a ciki su ma a sukan dan dagewa ne kan cewa in ka cire hula sai ga kai wani design a kai.
Haka ce ta faru.
Yawwa, sai su bata wa mutum kansa kuma su ce ba mu 500. Ita kuma ko ta menene Allahu alam.
Kuɗin aski.
Eh.
Kuɗin aski.
To kaga irin waɗannan shine abin tunani. Kaga wani zai ce kila ma daman dan ba kuɗi ne, wata yayi nisa. Haka wani yake ce in dai kai masu arziki sun fito wata yayi nisa. To kaga zai zamo wauta kenan in dai ba dan haƙiƙanin gyaran al'umman ba ne ba. To muna musu fatan ya zama dan gyaran al'umman ne. To wala taqulu liman yuqtal fi sabilillahi amwata, kar ku ce da wanda aka kashe akan tabarkin Allah matattu, amwatun, kar ku ce masu matattu, bal ina ahya'un, su ne ma haƙiƙanin rayayyu, walakin la tash'uruna, ku ne ba ku gane ba, ba ku gane ba. Tunda Allah ya ce ba ku gane ba. In ka ce to ya za mu san suna raye, ya ce ba ku gane ba, sai ka yi shahada za a gane, saboda ba nan ba ne.
Kawai abin magana.
Abin maganar kawai. A gani? Abin maganar kawai ba ku gane ba. To shine yawwa sai ke ce mana aya na biyu kuma wasabirina fil ba'sa'i, akwai masu haƙuri, yana zigawa yana jiga mu'minai masu haƙuri, ce to masu haƙuri lokacin ba'asa ya ƙoƙona masu zuwa kwami kwami kala kala, kamar yadda na kawo misali da na manzan Allah, mutum ya je Badar, ya je ina ne, duk waƙoƙi da aka yi. Wani kuma in anan ne yanzu ya je Bargi, ya je Yan Gwarzo, ya je waƙiyar Kutama, ya je waƙiyar Jaji ne, ina ne, duk inda aka waƙoƙi duk da shi aka yi, ya je Gille su, duk an lissafa duk wata waƙiya. To wannan ya cika mai haƙuri, an gaza ƙure shi. Wani ma ba yana gun ba ne ba, yana wani wajen ne aka fara sai je. To ba a sa'i kenan. Wabban ra'i da cutatarwa kala kala ta mutanen gari, mutum ya haƙura, wannan ya zage ka, wannan ya maka kaza, wannan ya ce dukiyarka ta halasta, in gona ce da kai, in menene, abubuwa ne na cutatarwa kala kala, masu haƙuri da wannan. Dan wa? Dan Allah. Wahinal ba'as, ba'asi mufradin ba'asa'i ne. Can ya je ya kukuna kala kala, to kuma shi har wani mai haƙurin zuwa wajen yaƙi ne, kuma mai haƙuri ne hinal ba'as lokacin kwamu. Akwai mai haƙurin zuwa ya kukuka, amma da an fara zai ce to shi an zo iya imaninsa, sai wani kuma Allah ya kai mu zai samu hanya ya dawo gida, iya nasa haƙuri ya ƙare. To akwai kuma mai haƙuri shi kuma hinal bas lokacin kwamun ma yana nan. Ta irin shaktu da yake cewa in aka yi toshi aka yi tonka yana nan zai ƙara yin kabara ya gaba. To fil hinal bas lokacin kwamun ma yana da naci. Hina ban misali da Malam Salisu Jaji da ya ce wani ya ce shi bai so a sa shi kwamandan in ana yin waƙiya, saboda Malam Salisu Jaji naci gare shi a wajen ana waƙiya ya yi abu wajen da wuri, ko baka lura ba? To hinal bas kenan.
Yawwa, shine ba a ulaika alladhina sadaqu. To wayannan sune wanda suka gaskata da la ilaha illallah Muhammadur rasulullah Ali waliyullah, wa ulaika humul muttaquna. Kuma wayannan in kana neman muttaqina, to sune muttaquna. Haka ne ko? Kaga kowa kamar da ake cewa imani matsayi matsayi ne ko? To haƙuri ma haka matsayi matsayi ne, matsayi matsayi ne. To gashi nan, gashi gashi. To akwai irin wannan kenan na masu wajen kwami. Wa qala arwala ce ga wata ayar ma Allah ya kuma magana a Qur'ani. Qala yake cewa alladhina yadhunnuna annahum mulaqullahi, wa inda suke da yatayakkanuna kenan. Ba an ce mana inna ba'dhu dhanni ism ba? Ya ayyuhal ladina amanu jtanibu kathiran min adh-dhanni. To nan kuma an ce ga wa'anda su kuma alladhina yadhunnuna, wa'anda suke tsammani, suke zaton annahum mulaqullahi, za su haɗu da Allah. To wannan wani zannin ne? Kaga mai kyau ne kenan. Kamar yadda a ƙarya an kawo mana ko gaskiya ma an kawo mana, akwai gaskiya mai kyau, akwai gaskiya kuma mara wadda take ba mai kyau ba ko? Yawwa, akwai gaskiya mai kyau, akwai gaskiya mara kyau, akwai kuma gaskiya da ake faɗa ta inda ya dace, yana da kyau a faɗa, akwai gaskiya kuma da inda bai dace a faɗe ta ba. Kamar wata rana wani bawan Allah da ya yi baitoci yake cewa sai da ya fi Shehu Usman Dan Fodiyo. Daga ai sai da ya masa magana ko? Ya ce daidai hatta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka bibita shi akan annaba, yana cewa wannan ai zagi ne. Haka shi ma sai da yake cewa ai wannan ai zagi ne ke ko? Sannan yau kuma sannan yake cewa har wala yau lokacin da manzo Allah ya zo duniya da lahira da komai dan shi Allah ya yi. Ka gani? Shi kuma aka ce shi ma ga da wanda aka yi shi shine hadisin laulaka da sai da Zahra salamullahi alaiha, sai shi ma dan ita aka yi shi ko aka dundunkule. Ya ce to yanzu da manzon Allah ya zo sai ya tsaya a garin Makka ya ce musu to jama'a, ni Allah ne ya aiko ni, manzon Allah ne Allah ya aiko ni, to sai mun tashi ya mana abuwa, manzon Allah ne ni Allah ne ya aiko ni, kuma kun ga duniya da komai na ciki da kuma duk dan ni aka yi ku. Har sai yake cewa gare zai ce oh to kaji gidan kama ya sane kenan. Ko ba ka lura ba? Ya ce kaga gaskiya ce a manzon Allah ya faɗa. In ya faɗa ai ba ƙarya ya ba ko? To amma ya faɗe ta? Me yasa bai faɗa ba? Saboda ba gunta ba ne ba. Bil hasal ma ita wannan gaskiyar ma gano ta ma aiki ne ga kuma Allah ne mana gamdagatar da bayan Allah. Ko ake har yanzu a cikin musulmi akwai wanda shi kansa bai dama saboda annabi aka yi shi ba. Ba kwanaki aka sa wani wawa ba sakwace ba, ya ce wa duk wanda ya ce an yi duniya ko duk wanda ya zo duniya wai dan baban Kasim kai ya rako ko wanga tsashen manja na wai tsashen manza bai zama mai tsaye manza ba ko ba lura ba, wai maganganun banza ne kenan yake nufi. A ban san da ya fassara ba da Zamfaranci ko Sakwatanci ne, ya ce tsahen banza na. To da yake ya ce duk dumumuwan banza na ko duk irin wannan. To kaga har yanzu muna tare da wanda ba zai yadda ba. To ina ya farko annabi ya zo ya ce dan shi aka yi kowa, kaga sai rigima, kuma gaskiya ya faɗa. To ita kanta gaskiya akwai inda ake zuwa a faɗe ta. Ba yanzu mun ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ba? In ka je ka samu wani a wani waje ka ce masa dan ka ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah ba ka kuɓuta ba. Abin da muke ce Allah samu cika da kalmar shahada. To ai shahada ta yi ni goyi ta musulmi
ba ta mu'mini.
Ba ta mumine ba. To wannan a nan dole ne a haɗa da shi, amma kaga dole ne da hikimomi zaka sanar da mutane. Sai mutum ya nutsu ya kaza kaza, magunguna ne, ba gaba ɗaya ake burtsatsa mutum ba, a hankali a hankali ake mai, yana samun sauƙi yana waye. Sannan ka gani ko? To kamar haka to yake cewa alladhina yazunnuna annahum mulaqullahi, wanda suka tabbatar kenan a nan, wanda suka tabbatar cewa za su haɗu da Allah, sai suke cewa kan min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi idnillah. A ina ne ake wannan? Mutanen Annabi Musa ne ko, wanda aka haɗa su a ƙarƙashin jagorancin a yawa Taluta da Jaluta ko? To mutanen Taluta su ne da suka je aka jarrabe su cewa za su haɗu da ruwa kar a sha, wanda ya sha bai tare da shi, kaza kaza. Kaga hukunci ne ba bai kamata irin hukuncin da ake mana yanzu ba. Ruwa halal ne ka sha, amma aka ce masa kar ku sha, duk wanda ya sha bai tare da mu. A'a, ruwan garai. To yanzu sai aka ce mana ga kogi, kuma duk sai ne ya buɗe wannan kogin. Kogin nan su ne wannan almajiran nasa. A cikin wannan kogin muke shan ilimomi kala kala. Aka ce yanzu a daina sha wannan ruwan yanzu. To bai da bambanci da wancan ƙoramar ta shi Jaluta da ya ce Ɗaluta ne za mu ce a mana bambanci. Kai na ɗan manta sunan, ya suna ne mai wahala ko? Ɗaluta da Jaluta. A Hunkuyi an taɓa haka wata rana ana suna wani ɗan uwa, matarsa ta haihu, aka je aka yi wa liman. Lokacin matan ana gaba da yan uwa sosai, za a sa suna sai ya zaɓi mara kyan. Wanne ne mara kyan?
Ni rikice mai yake. Jaluta shi ne mai kyan? To Ɗaluta ne mai kyan? To shi kenan da aka je wai aka raɗa suna kawai sai aka ce Allah ya raya Jaluta. Jaluta ba? Ai ka san mutanen yan Shi'a ne haka suka ce a samu su. Ka duba gani ba. Haka yi ita ya sa wa ɗayan abin nan. Abin nan Ɗaluta, ai Jaluta ko? Ya ce haka aka ce a sa. Haka 'ya'yan Annabi Adam shi ma. Abin nan. Ƙabila da Habila. To shi ma haka. Kaga Ƙabila da Habila na ma ana samun wannan akan sama ce da ƙasa. To sai su nemo suna ba mutane ƙabilanci akai, in ka ce kai mabiyin Habilan ne, to sai an kaga in mabiyin Ali kenan ko, sai a ma ƙabilanci ya ce ai ƙabila ka zaɓa. Wai albaki bi. To kaga kamar irin wannan hukuncin duk da ake mana, kaga bai dace a ce kuma ka zo ka samu mutane girgitsin kawai ka zo ka ce masu kaza wanda kai ba da kai musulunci yake ba. Kuma gashi dole ne sun sani, dole sai sun sani. Ƙadangare ne ko in ce ɗan ƙaramin yaro ne a bakin ya zira ƙafafunsa a bakin rijiya ya zauna, ku yi masa tsawa ya tsirga, ku ba a hankali kuma ba a san ya ake ba.
Wai a lallaba.
Kamar wata rana an taɓa zuwa suna gida mu lokacin sunan Zainab, aka zo da wani yaro da ya Katsina, sai ya hau saman bene, ɗan ƙarami ne ba a lura ba, kawai sai gani aka haya zuro ƙafafunsa irin zaman da na yi akan kujera.
Yana ta reto da ƙafa.
Nan duk ana ƙasa baya kuma ba kowa. Uwar za ta fara hayaniya ta je ta mai da ita ɗaki, ta ke ki ba a hankali. Wani za a samu ya hau a hankali yana wannan wasan. Haka aka lallaba aka hau a hankali. To yanzu muminai al'ummanmu da ba su san Ali ba, ba su da wanji da wani yaron na kan bene. Kana musu kwarwa akan Ali sai su ma tarwatse gaba ɗaya.
Allah ya tarwatse.
Laba ka lallaba za mu yi mun ba a hankali. Sai sun sani za su tsira, mu mun sani. Saboda haka dole ne a ba a hankali, suna wannan ɗan sansane sansanen, wata rana za su zo su abin nan ko? Ka san dabbar da ba ta kama abinci ko? In ka kama ta wani sai ta ɗauki. To in yunwa ta yunwa wani lokacin da za ka ta tsaya ta ashe da daɗi. Sai kaga ta ci gaba da ci. To suna wannan ɗan sansanen sansanen kamar yadda suka ba mu umarni cewa ku sanar da mutane maganganun mu, in mutane suka san mahasina a kalamuna za su bi mu. To wannan ya kamata mu dage, kamar irin wannan maganganun duk da ake karanta a hadisi, wasu na ji su ce kai ashe daman